Muna zuwa kasuwa duk ranar Asabar. Duk ranar Asabar muna zuwa kasuwa. Ko kuma kana so ka ce, "Kai, wannan jakan ya mun nauyi sosai. Gaskiya wannan jakan ya mun nauyi sosai." Ta yaya za ka faɗa wa'innan jimloli da Turanci? Idan kana son ka koyi haka, sai ka tsaya ka kalli wannan bidiyo daga farko zuwa ƙarshe. Yau za mu koya jimloli ne guda uku na Turanci wanda suke kan wannan allo. Za mu karance su gaba ɗaya, sai mu san menene ma'anoninsu. Jimla ta farko: We go to the market every Saturday. We go to the market every Saturday. Muna zuwa kasuwa duk ranar Asabar. Duk ranar Asabar muna zuwa kasuwa. Kun ji ɗaya? Sai na biyu: They play football after school. They play football after school. Suna wasan ƙwallon ƙafa bayan an tashi a makaranta. Suna wasan ƙwallon ƙafa bayan an tashi a makaranta. A yayin da kana so ka ce wannan jakan ya mun nauyi sosai da Turanci, sai ka ce, "This bag is too heavy for me." Kalma na heavy shine nauyi. Too heavy shine nauyin ya yi yawa. This bag, ma'ana wannan jakan, is too heavy for me. Gaskiya ya mun nauyi sosai. Wannan shine zauren mu koyi Turanci gaba ɗaya. Ni ne ɗan uwa Aliyu Rilwano. Idan kana sha'awan yin karatu da mu, a yayin da ka ɗauki number mu akan profile namu, idan za ka mana magana a WhatsApp, kai tsaye kawai za ka mana magana. Babu wani dogon gaisuwa, babu wani dogon tambayan ya kake, ya makaranta, ya karatu. A'a, kawai ni ne wane, na samu numban ka ne a guri kaza. Ina so in shiga ajinka na koyon Turanci. Kaga ko da ba ma nan online, muna zuwa kai tsaye za mu ga menene kai ne, waye, kawai menene muradinka. Sai mu tura maka yadda tsarin karatu yake, ko kuma mu tura miki yadda tsarin karatu yake. Kai tsaye ka ji tsarin karatu, kai tsaye ki ji tsarin karatu. Idan tsarin ya miki ko kuma ya maka, kawai sai a ɗaura karatu daga yadda ake yi ba tare da muna stressing kanmu ba. A yi ta gaisuwa ana tambayan wannan ba ma so, saboda muna fama da mutane da yawa. Akwai ɗalibai da yawa wanda suke ƙoƙarin shiga ajinmu. Idan mun tsaya muna sauraron masu yin gaisuwa, to aikin zai mana yawa. Don Allah ina ba da wannan haƙuri ga 'yan uwa masu ɗaukan number mu za su mana magana a WhatsApp. Don Allah ku yi haƙuri, idan kun ɗauki number mu, ku mana magana kai tsaye kawai. Ina son abu kaza, a'a, ga damuwa na, shikenan kawai a san yadda za a magance wannan damuwa. Ina matuƙar alfahari da ku wanda muke yin karatu da su. Ina matuƙar alfahari da ku wanda kuke sauraro na, da fatan muna ƙaruwa da wannan bidiyo kuma ana jin daɗin wannan aiki da muke yi. Ina ma kowa da kowa fatan alkhairi, sai mun sake haɗuwa a karatu na gaba. Na bar mu lafiya.